Da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatu. Ni sunana Muhammad Bello Talha. An haife ni a unguwar Koki 'Yan Awaki a cikin birnin Kano. Na taso a nan, daga baya lokacin na muka koma zama ya mai da ni Rijiyar Lemo. A nan ne primary school, a nan secondary school, a junior secondary school a Amide Bukavu Barrack. Daga nan na tafi SAS inda na yi karatun grade 2. Daga nan kuma na shiga harkar kasuwanci na. Bayan wani lokaci na tunanin in koma makaranta, na tafi Bayero University. A nan na diploma a mass comm, na zo na advanced diploma. Daga baya kuma shi ma bayan na ɗan ƙara hutawa, saboda yanayin ni yadda nake, ba wani bane yake guiding ɗin mai ce ka je ka yi. A'a, sai na ga cewa yanayi ya kama in je in yi, saboda duka waɗansu lokutan muna ƙara da su wajen harkar neman abinci da gwagwarmaya da aka saba. So sai a 2009 ne tunanin cewa bari in koma kuma na koma makaranta. A nan ne koma na HND a Kano Poly, a department na Cooperative and Economic Management. Su ma na je na yi. Bayan na gama nan shi ma na ɗan ƙara hutawa, sai a wajen 2014-15 sannan na koma na je na yi PGDM, Postgraduate Diploma in Management, a Bayero University again. Daga nan sai na koma a same na gamawa, sai na kuma sai na MBA, masters degree in business in masters in business administration, shi ma na yi a Bayero University. To daga nan ne kuma sai na dakatar da duk wani karatu wanda ya shafi wannan, tunda daman ƙarshen abin da nake yi kasuwanci nake yi. Kuma na je na yi masters in business admin. To ina ga ya bani dama, ya buɗe mun ƙofofi na in ci gaba da dukkan kasuwanci na da zan yi na cikin gida da wajen Najeriya. So na samu experience, kuma na samu knowledge wanda zan iya duka. Na gani a inda muka yi manajojin bankin da nake zuwa banki, ina ganin su a manyan ofisoshi da waye da sauransu, sai gashi muna PGDM da su, sai gashi su ne muke MBA da su. Su ma kenan lokacin da muke suke manajan bankin, ashe ma ba su kai karatu na ba. To ba su kai wannan yanayin ba. To muka zo muka gama, na ga to a tunda ma manajojin banki gashi ma su ma ƙarshen karatun nasu kenan MBA, wa'insu ma su daga nan su ma za su je ci gaba da kuma su harkar da suke kenan. Sai na ga to ai ma babu wani dalili ma da zai sa in ta ci gaba da karatun. Na fahimci abin da karatun yake nufi da kuma inda abin da kasuwanci yake nufi a zamanance, kuma na san by experience, kuma na ina da daidai gwargwado. Sai muka ci gaba da harkar kasuwancin mu har yanzu kuma akan ta ake. Alhamdulillah, ita siyasa ta fara ne tun daga siyasar makaranta, tun da lokacin da muke Bayero University mun shiga daidai gwargwado, mun shiga cikin siyasar makaranta, har na zo Kano Poly daidai gwargwado. Duk da yaran ma akwai yara matasa da mun girme su, amma su suke son su siyasar. To mu muka tsaye da su, muka tsaye da tun daga kan president, secretary, waye duk. Lokacin da aka kawo fom ɗin ma za a sayar, muka siya fom ɗin, muka ba waɗanda muke so su yi. To daga nan na fahimci yadda siyasar take. Mu muka zo patron ne, amma tun da girma na lokacin, ina gaya maka 2009, 2010, kaga da girma na da ma 'ya'yana lokacin, amma dai na koma makaranta. So wannan sai ta bani dama, su ba zan iya shiga cikin siyasar su ba in tsunduma sosai. To amma zan guiding ɗinsu, ma'ana ina tare da su yadda suke yi da yadda suke tafiyar da ita, da kuma mu ga cewa siyasar ma a hannun mu take. So tun daga kan president down mu muka tsaye da su, kuma aka ci nasara, aka ci zaɓe, aka yi duk abin da ya kamata a yi. To daga nan siyasa ta ɗan fara shiga jikina. Amma kuma daga lokacin, tun kafin lokacin muna da tunanin siyasa, amma dai bi muke yi. Ni ba na shiga irin wannan cikin 'yan siyasa in zauna cikinsu ko kuma ta yi. A'a, ina ba su gudunmawa tun daga kan inda na fara ƙarfi na fara kawa, tun daga kan siyasar da aka fara yi ta 2000, 2000 and tun 1999, tun 99 lokacin da su Kwankwaso suka yi, bayan sun sauka Malam Ibrahim Shekarau yayi, shi ma na ba da irin daidai gwargwadon gudunmawata da Kwankwaso ya ƙara da lokacin ƙarfi na ya ƙara kawowa. To a wannan lokacin ne muka wannan gudunmawar tafi ƙarfi, inda tun daga kan gwamna, abin nan da ya shafi mataimakin gwamna, su kwamishina da aka yi na state affairs, Da sauransu, irin Dangwani, wannan Comrade Abdulsalam, duka sun sani, sun san kuma irin gudunmawar da na bayar a siyasar Kwankwasiya da sauransu. Har ta tafi ta Ganduje ta zo, ita ma na ba da gudunmawa mai ƙarfi wadda ito wannan ta sa nake sha'awar irin wannan abun. To amma ni ba na shiga ciki, ya kaci dai ina gefe ina ba da irin gudunmawar da nake ganin zan iya bayarwa, kuma sun sani ina yi. Wallahi na hango ƙalubale da matsaloli da yawa waɗanda in aka ce yanzu a lissafa su ba za su lissafa ba. Ba don kuma ba sai in ga kamar abin da jama'a suke so, wanda mutane suka fi rinjayawa gurinsu, wanda ya kamata a yi musu, sai in ga kamar su kuma masu mulkin hankalinsu ba a nan yake ba. Sai nake ganin kamar an samu gap na shi ga abin da al'umma suke so, kuma ga abin da su kuma mutane suke yi. So wannan ta sa kuma nake ganin kamar an kasa ganewa, gap ɗin ya kasa zuwa a samu bridging ya zama daidai. So wannan ta sa na ce ba zan iya haƙuri ba, in ci gaba da mu ci gaba da haƙuri kawai abin da duk mutane suke zo. Tun da in ka kula, dukkan waɗanda suke mana gwamnoni ba 'yan kasuwa ba ne. Kano kuma garin 'yan kasuwa ne, su kuma civil servant ne. Wani ya ritaya a civil servant, ya kai matsayin ƙarshe a civil servant, wani bai kai matsayi na ƙarshe ba, ya ritaya da ya shiga harkar siyasa. Amma idan ka shiga, su kuma mutanen Kano ba irin mutanen sauran jihohin arewa ba ne. Akwai garin da in baka da aiki a wata ma'aikata babba irin ya shafi FIRS ko wani manya-manyan ma'aikatu ko ma'aikacin banki ko aure ka je ma za a ce baka da sana'a, inda an ce kasuwanci kake. A Kano kuma sai ga ɗan kasuwa shine wanda zaka ga mutum yana son ya aure yarsa. Da an ce kasuwanci kake, ai Allah ya baka dama, kana da abin yinka kenan. Mu amma su can waɗancan sauran mara abin din, akwai wani abokinmu da ya nemi aure a Adamawa, da aka ce mai aikinsa, aka ce ɗan kasuwa ne. Wannan dalilin kasuwanci yasa aka ƙi bashi abin nan, saboda ana ganin cewa shi ba ma'aikaci ba ne. Su ma'aikata su ne masu security, su ne suke da abin nan. Amma mu anan ya ce ma'aikaci ne, ganin ka ake kamar wani abu. Da haka kasuwanci a Najeriya, a Kano, shine yafi komai muhimmanci. Da haka nake ganin cewa ɗan kasuwa shine yafi dacewa ya mulki a Kano, ba wai waɗannan 'yan civil servant ɗin ba. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya fara janyo ra'ayina cewa ina ma za a samu wani ɗan kasuwa wanda zai mulki jihar Kano, ya kawo mata ci gaba akan harkar kasuwanci. Mai girma minista Wike ya iya ƙoƙarinsa wajen tabbatar da wannan jam'iyya ta tsaya da iya kafafuwanta, kuma ba abin da za mu ce masa sai dai mu ce Allah ya ƙara mana irin su, musamman waɗanda suke da kishi na su ga cewa sun kawo mutane wanda su ba a san su ba, kowa ba ne, wanda amma za su iya yin wani abu. Don yanzu misali, idan ba don taimako da Allah ya kawo irin nasu ba, ka san shi Allah yana da hikima kala kala. Shi ya san wanda zai amfani da shi, ka san shi baka san shi ba, babba ne, ƙarami ne, dogo ne, fari ne, shi ya san irin mutanen da zai amfani da su domin ya canza wani abu. So ni a tunanina Allah ne ya amfani da shi, ba lalle ba ne fikirarsa ce ko tunaninsa ne, a'a, Allah ne amfani da shi domin ya canza wa harkar PDP tafiya. Saboda me? Idan da a ce bai shigo ya ba da gudunmawarsa ba, bai yi abin da ake yayi a yanzu ba, to da ba yanzu wannan magana ake ba a ce wai na zo na tsaya takarar gwamna a jihar Kano. A'a, suna da waɗanda suke so, in clique ɗinsu, yan club ɗinsu, wanda su ne suke takara, kuma su za su ba. Kuma in ka je ka ce ma za a ganin ka za a yi maka masakare, kamar ma baka da hankali. Ya ina da tare da mutum shekara 15, shekara 20 yana tare da ni, yana bauta mun. In ta ni yanzu daban da damar da zan tsaya takarar gwamna, ko na yi gwamna na gaji, na cinye tenuwa ta, inda tenuwa biyu ce, in kai ba yadda za ka yi ka ƙara ne, to ba kai zan sa ba, bari in ɗauko yaro na na saka. Ai haka ake ta yi. Duk wanda ya san tarihin Kano, abin da ake ta yi kenan. In ba yaron wancan ba, ba yaron wannan ba, ba wanda yake yi. To bai kamata a ce haka ba ne. Demokaradiyya kamata ya kowa ya zo yi. Ba zai a ce wasu 'yan gida ɗaya ko 'yan ɓangare ɗaya ne kawai suke yi ba. A'a, duk yadda yake 'yan talakawa, irin yadda muka taso, to haka ku ne ya kamata a ce in kana da niyya, kana da zeal, kawai ka tsaya takara. In Allah ya sa talakawa suna son ka, jama'a suna son ka, kawai su zaɓe ka. Waɗannan mutanen da suke kawo su kakaba mutane wannan abin nan 'yan takara, ba fa su ne suke zaɓen ba. Masu zaɓen suna nan daban. Wani ma akan ɗan takarar da aka je, wallahi ba zai je zaɓe ba kawai saboda to me yasa su suka tsaye da wanda za su tsayar, su suke son su, don haka su je su zaɓe su. Don haka zaka je a je ka ga ana kakaba mutane sabulu da taliya kan su je su zaɓe. Amma da a ce choice ɗin mutane ne su suka zaɓe shi, ba ka da buƙatar ka ba da sabulu ko taliya ko wani ko kuɗi a je a zaɓe ka. Saboda me? Shi mutumin shi yake son ka, da haka shi yake yayi sacrificing ɗin time ɗinsa da kuma lokacinsa. Ana ranar zaɓe, bari in je in zaɓi wanda nake da buƙata, shikenan, shine zaɓe. Amma su ba ma so ka fita ma, kai da kake neutral. A'a, sai yaran su Da 'yan daba su za su je su tashi akwati su menene, a zaɓi wanda ake so, su zaɓi wanda suke so zaɓa, su rubuta wanda suke so su rubuta, shikenan. Kai kuma mai mutunci kana gida kana ganin bai kamata ka je wannan guri inda ma ake faɗa ko ake daba ko ake wani abu. Tun in ka je gurin zaɓen sai ga abin takaici, shaye-shaye ma ake a gurin. To babu yadda za yi mutum da mutuncinsa ya je wannan gurin, ko ya tura iyalansa, matar shi ko 'ya'yansa, ya ce ku je gurin zaɓe. Saboda me? Saboda yadda yanayin gurin yake. Amma idan Allah ya kawo canji, aka ce talakawa su za su zaɓi wanda suke so, to in Allah ya da wannan abun, wancan abun da muke fama da shi da challenge da muke fama da shi, in Allah da ya kau daga yanzu sai dai tarihi in Allah ya da. Kalubale an same shi da yawa tun daga cikin gida ma. Ran da nace zan tsaya takarar gwamna, tun daga cikin gida akwai da suka fara ce min dan me zan je in tsaya takarar gwamna, akan me zan shiga ma siyasa, ni ba dan siyasa ba. Tun daga kan mahaifiyata, ‘'ya'yana, matana, duka da yawa ba haka suka yi. Amma da suka ga na dage da gaske nake, sai kuma suka ce to sun sallama dukkan su. Kowa sai ya ce to Allah ya zaba mafi alkhairi, kowa sai ya ce Allah ya zaba mafi alkhairi. Wannan ƙalubale na cikin gida mafi kenan. To haka in ka fito waje ma akwai wanda ma yanzu in ka zo ka ce ka tsaya takara, yana cewa wace jam'iyya, kana cewa PDP, su ce a'a, ko dai kada Wike ya amfani da kai, kada kamar Wike kuke aiki. A sai abin ya baka mamaki, to waye Wike? Wike a Kano yake ko a Jigawa? Ba inda yake, yana can fa, yana can Port Harcourt, yana Abuja, aikin sa yake daban. Kuma yanzu idan ka samu mulki a Kano, aikin ka zaka daban, kawai umbrella jam'iyyar ka shiga, amma ba zai zo Kano ya maka mulki ba. Ko da yanzu yadda ake ma masu siyasa, uban gidan ma bari suke iyayen gidan nasu suna musu mulki, suna zaune a Kano da 'ya'yansu a Kano da iyalansu da komai da gidansu, amma bujiro iyayen gidan nasu suke. To kuma sai ka tunanin kai wanda yake wata Port Harcourt zai zo ya maka mulki a Kano? A'a, Allah ya kawo shi ne kawai, kamar yadda na faɗa da farko, ya yi aiki da shi, ya juya mulkin waɗancan mutanen, kuma ya kawo sababbin mutane zai saka, kuma za su yi amfani, za su shiga da abin nan su. Da haka ni da to in kai baka aiki, in baka zama kai wa Wike aiki ba, ka je kuma kai wa APC aiki, wa kai wa aiki kenan? Ka ne wa Tinubu aiki. To me bambancin? Da haka idan duk abin da ake, wanda kuma suka koma yanzu, ga waɗanda suka koma ADC, so su kuma suke aiki, sai a ce David Mark suke aiki, ko kuma wanda suka koma NDC sai a ce wannan Dickson ɗan Bayelsa ɗin suke aiki. Da haka abin ne kawai mutane da suke kawo wani fikira tasu, wani tunani, ya kamata kuma a canza wannan tunanin. A'a, wacce jam'iyya za ka tsaya? Ni yanzu da ce aka in je in tsaya a wata NDC ko kuma ADC, ba lalle ba ne in je in tsaya, saboda ina ganin su kamar sababbin jam'iyyu ne. A matsayina na sabon dan takara, in ka je ka tsaya wahala za ka sha. Tunda mun gani da yawa wanda suka tsaya a PRP, mun ga yadda suka yi, wanda suka tsaya a waɗansu irin GDM da waye, duk na ma ga yadda suka yi. Sai a gama zaɓen ma ka gama ba su da wani abin nan. Saboda me? Tun daga farko ana ba su impression cewa wannan sabon jam'iyya ce, ba za ta yi tasiri ba. Ka gani? To amma yanzu PDP, ba wani mahaluki a Najeriya da ya sai ce PDP karamar jam'iyya ce, sai dai a ce kamar yadda ake faɗa an sumar da ita. Su waye suka sumar da ita? Mutanen cikinta. Kuma in Allah ya da yanzu lokaci yayi, an amfani da su, sun yi amfani da ita, sun gama biyan buƙatar su, sun tafi, kuma sun barta. In kango suka barta, to Allah zai taso ta da al'umma da mutane da matasa, a tashe ta, kuma a samu sabon platform wanda za a yi takara, kuma a samu nasara, a samu ci gaba a jihar Kano da ƙasa baki ɗaya insha Allah. Alhamdulillah. A matsayina na ɗan Kano wanda na tashi a Kano, na taso rayuwata gaba ɗaya 100% zan ce a Kano na yi ta, tun daga kan karatu na har gama karatu na har kasuwanci na. Sai dai daga baya da abin ya ƙara ɗan bunƙasa, to nake fita irin ƙasashe da sauran maƙotan ƙasashe da ma na can gaba, ba irin na Afirka ba, duk akan harkar kasuwanci nake yi. So na je na ga abubuwa da yawa, na ga yadda ake amfani da fasaha domin me? Domin a recruiting ɗin mutane su samu aikin yi. Ba wai haka kawai zaka tsaya sai ka ɗauki mutum ka bashi albashi shine aikin yi ba. A'a, akwai abubuwa da yawa, kuma akwai hikima, akwai fikira wadda wani lokacin in aka zo aka faɗe ta, sata amsa ce. In ka ga na faɗe ta, to ni ban burina bai cika ba, sai in faɗa ko wanda ya samu dama ya je yi. Amma a yanzu na batta, dama ta ce wadda nake tunanin Allah da tana nan, na kunshe ta, tana cikin manifesto ɗina, wanda in na ɗauko littafi na, ina da su da yawa waɗanda na rubuta zan yi, da waɗanda kuma na ma fara aiwatar da su, inda ina ganin kawai ci gaba ne, a haka ya kamata in zo in tafi da su. Kuma matasa su ne first target ɗinmu, matasa su ne first target ɗinmu, musamman ma mata. Kuma mata su ne second target. Su kuma suna da wata rawa mai ƙarfi da za su iya takawa akan harkar ci gaban al'umma baki ɗaya, saboda duk inda mace ta samu abin yi, to za ta zauna gidan mijinta lafiya lau. Kamar yadda na taɓa faɗa ko nake kullum nake faɗa, namiji yana da rauni. Me rauninsa? In dai zaka ce ba ni, ba ni, ba ni, to zaka samu matsala da shi.
Shi kuma ita kuma mace tana da raunin cewa babu yadda za ta zauna lafiya sai ta ce ba ni. Ita kullun kawo, kawo. In ka bata da safe tana buƙatar da rana, in ka bata da rana tana buƙatar da dare, in ka bata da daren ma kafin gari ya waye in tana da buƙata sai ta ƙara ce maka. To shi kuma namiji kosawa yake. To amma duk inda mata suka samu abin yin su, suna samun dan abin taro da kwabo a hannunsu, to ba sa buƙatar abin mijin su, sai dai abin da ya zama dole mijin su ya musu. To wannan yan bukatun na yau da gobe sun ɗauke wa kansu, to ba ƙaramin nasara za a samu ba, ba ƙaramin zaman lafiya za a samu. Duk inda matsala take fara daga ɓangaren farkon mutuwar aure, to tana fara duk inda ka ji mace tana da aurenta, ta bar gidanta, ta bar yara ƙanana, to daga nan yaran sun tashi ba uwarsu a gidan. In ba uwar uwa aka samu ba, kishiyar uwa aka samu ba, ko kuma mai riƙon su ta kirki ba, to daga nan ake samun matsalar tarbiyyar yara, saboda namiji ya fita ya tafi neman abinci. To idan aka gyara wannan rayuwar ta gida, aure ya tabbata yana zama babu yawan mutuwa aure, babu yawan step mom za ta iya riƙe kawo da ba ta riƙe ka abin nan ba. To in Allah da ta nan za mu fara samun abin nan. Kuma waɗanda suka riga suka girma, to ma su ma akwai hanyoyin da za a ba su gudunmawa su samu abin yi. Ba lallai sai an ɗauke su aiki na gwamnati na sun zo an ba su albashi ba. Wannan amsa da masu sauraro da mai tambaya ko ya san wannan amsar. In akwai rashin tsaro wanda ya fi na baya an sani, in tsaron gyaruwa yi akan na baya an sani. Amma ni abin da nake gani, akwai gyara sosai a kan harkar tsaro, domin akwai abubuwan da ya kamata a implementing ɗinsu. Abin da ya shafi harkar tsaro, ya kamata a ce an samu bambanci, an samu akwai gap tsakanin da Allah kan harkar tsaro a Najeriya. Kuma ya kamata a ce shugabanni su za su yi amfani da wannan dama, musamman local, daga local abin nan ake farawa. Muna da fikira, muna da tunani wanda muke tunanin Allah da muka implementing ɗinsa tun daga harkar tsaro, daga unguwanni, daga ƙananan hukumomi. To in Allah da aka samu wannan damar, to za ka ga jiha ta zauna lafiya. Kuma abin da muka so mu implementing, insha Allah in aka yi shi, to sai dai akwai kwai irinsa a Kano. Ba wai a ce Kano tana tunanin ana faɗa cewa rashin tsaro, rashin tsaro ba. So wannan ni ina so in fara matakin Kano ne. Wannan ina da yadda na san Kano lungu da saƙo, ina ga in Allah yadda da kuma yadda na fahimci me harkar tsaro daidai gwargwado, na shiga cikin harkar tsaro, na ga yadda ake yi, na san, na samu fikira, na je kuma course course kala kala. Wannan kusa kusan sun ankarar da ni, sun bani wani focus, wani tunani da zan iya ɗora tunanina a kai kuma in aiwatar da shi ya lokacin da Allah ya bani dama, insha Allah. Mutanen al'ummar Kano, musamman matasa maza da mata, ina kira gare su da su zo su duba wannan tafiya tasu ce, domin ni kullum ina maimaita, ina ƙara maimaitawa, wannan mulki da za mu yi ba mulki ba ne na executive council kawai, a'a, mulki ne na al'umma, mulki ne mai na tare da al'umma, ma'ana community leadership ne. So mulki ne za mu yi da ni da ku, ba mulki ne zan zauna a ɗaki ko a office ko kuma ni da kawai 'yan cabinet ɗina mu zartar da abin da kuke so ko ba ku so mu yi ba. A'a, mulki ne za mu yi me damuwar ku, ta ina zan gane me yake damuwar ku. Ni na san hanyoyin da na ɗauko wanda zan zo zan reaching ɗinku directly, in san me yake damun ku, in san me kuma matsalar ku, kuma mu shigo da ni da ku mu maganin ta, ba ni kaɗai in zo maganin ta ba. Kowa zai zama wakili ne na area sa, wakili na unguwarsa, wakili ne na local government ɗinsa, wakili ne na jiharsa akan harkar dukkan abin da muke buƙata, insha Allah. Yan jam'iyyar PDP, abin da nake sako na muhimmi a gurin su, kada jikinsu ya sanyi, kada jikinsu ya, ina son ƙara musu ƙarfin gwiwa da ake cewa kaza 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 kaza, duk abin da za a faɗa na mutane, ku kwantar da hankalinku. Babu wata jam'iyya yanzu a Kano, wata jam'iyya mai rai a Kano wadda ta wuce PDP. Da haka in kana ciki za a zo a same ka, ko kana ko ba a zo an same ka ba, gobe za a zo a same ka, za a tabbatar da kai ne kake kan hanya dodar, saboda ita kaɗai ce jam'iyya mai rai. Waccan APC sun yi abin da suka yi a cikinta, Allah kaɗai. Yanzu in aka ce ka je ma kai tallan APC, da me za ka yi tallan APC? Me aka yi maka? Waccan NDC, ADC, in aka ce ka je ka koma mutane, ka ce wa mutum me ya komo jam'iyyar da gobe za a rushe shi, ko kuma wanda aka yi gini akan tubalin toka, ka gani, a gama, ka gama zaɓen, ka gama wahala, ka kuma a zo a ce kotu ta kore ka, gaba ɗaya ma jam'iyyar ba ta da tushe. To me amfanin wannan? So da haka jam'iyya mai rai mai kwari ƙwaya ɗaya ce, wacce ce? PDP. Da haka matasanmu na PDP, ku jajirce, ku tsaya akan tsayin daka akan abin da kuke. In Allah da za ku ga inda abin zai kai mu, kuma za mu ci nasara insha Allah. Saƙona ko burina a jihar Kano, in ga Allah ya ba mu dama, Allah ya ara mana lokaci na abin da za mu aiwatar a jihar Kano, a jaraba mu a ga cewa me zami. Wannan abubuwa da aka yi ta yi na baya fa, kowa ya san abin da ake, in daidai ake an sani, in ma ba daidai ake ba kowa ya sani. To ku jaraba mu wata tafiyar. Waye za ku jaraba ta nan? Mu ne talakawa.
To ku jarraba a cikin talakawa, ku a cikin ku talakawa, ku ɗauki naku, ku tafi abin tafiyar ku, kuma yayi abin da ake so ku yi. Na gaya muku, mulki ne na talakawa, mulki ne na al'umma, mulki ne ba mulki ne na wani wanda ya so ya dasa ka ba, ya zo wancan ya zo ya dasa ka kai abin da kai yake so ba. A'a, kai abin da mutane suke so, abin da al'umma suke so, shi zamu yi a wannan mulkin. So wannan sako na gare ku shine ku ɗauki wannan tafiya taku ce, ba tafiya ce tawa ba, ba tafiya ce ta wani ba, ba wani ne ya aiki da mu ba, babu wannan zai isa amfani da mu don mu cimma burinsa. A'a, Allah muke roƙo ya ba mu dama mu cimma burinmu akan daidai, kuma mu deliver din nauyin da al'umma suka ɗora mana, mu yi shi akan daidai insha Allahu. Wannan amana ce wadda ina ga in Allah yadda mulki nauyi ne, amma a ka'ida nauyin ba luxury bane, baiwa ce, bauta ce. Kai in ka zo kana mai mulki, to abin da kake shine kai mai bauta wa mutane ne, ba wai kawai kai an sa ka kai ne ka shiga mota a jiniya a waya. A'a, servant ne. Kamar yadda nake faɗa lokacin da muke harkar 'yan sanda, nake gaya yaran mu cewa kar ka ɗauka kai ka sa uniform ɗin 'yan sanda, kai kana da wani power, kana da wata dama, ka zaka shiga inda ka ga dama, zaka fita inda ka fita, zaka fita lokacin da ba a fita. Ba shine ba. A'a, ka ɗauki kanka mai gadi ne. Dan mai gadi, kowa yana kwance a gidansa yana bacci, kai ka fito kana bin titi, kana bin abun nan, kuma kana ji da kanka kana mai gadi. Kamata ya ka tsaya ka mai da kanka, kaskantar da kanka cewa waɗannan da suke a cikin gidaje a kwance fa sun fi ni. To haka shi ma mai mulki yake, tunda shine chief security, shi ma mai gadin ne, shi ma mai bauta ne. Za haka ka zo mulki kawai ka bauta mutane ne, ka ba su abin da za ka yi. In Allah ya sa ta wannan gurin, sai ka samu tsira, ka samu dacewa, kuma ka samu aljannarka, ka samu dukkan abin da kake buƙata duniya da lahira. Na gode, Allah ya saka muku da alkhairi.